To jama'a masu sauraron gidan rediyo Alfijir Haske Al'umma akan mita 91.5 zango FM a nan cikin birnin Dukku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da dare, barkanmu da kasancewa da ku a wannan shiri na musamman tare da Professor Usman Yusuf, tsohon sakataren hukumar inshorar lafiya NHIS ta ƙasa, kuma mai ba Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, shawara akan harkar cuɗanya da jama'a. Muna maka barka da kasancewa tare da mu.
Assalamu alaikum, assalamu alaikum jama'a.
Wa alaikum salam. Ato mai sauraro, wannan shiri shiri ne na tsawon awa ɗaya inda za mu tattauna tare da bakon namu akan batutuwa da suka danganci siyasa da kuma kudurorin ɗan takarar shugabancin Najeriya Alhaji Atiku Abubakar, wanda idan lokaci ya ba mu dama za mu zo gare ku kuma domin ku tofa albarkacin bakin ku akan waɗannan batutuwa da za mu tattauna da ma wasu batutuwan tare da bakon namu. Ba tare da bata lokaci ba, Profesa, za mu tsunduma tsunduma a cikin wannan shirin siyasa. Dai saura kwanaki kaɗan suka rage aje ga babban zaɓe a Najeriya. Ya kake kallon yadda wannan siyasar take tafiya?
Alhamdulillah, za mu ce wato abinda mu muke gaya ma jama'a mu yau shekara 8 cewa jama'a sun yi haƙuri kuma sun yi addu'a cewa duk matsalolin da aka shiga, balle arewa, matsalolin tsaro da kuncin talauci da kashe-kashe da ake yi, jama'a sun yi haƙuri. To yanzu lokaci ya zo wanda jama'a yanzu su ne kamar direbobi, su ne yanzu 'yan siyasa ke nema. Abin da nake gaya ma jama'a duk inda na je cewa wato tsarin demokrasiya ya ba 'yan ƙasa 'yanci, 'yancin su shine wannan takardar da ake kira PVC, takardar zaɓe.
Katin zaɓe.
Katin zaɓe. Wato 'yanci ne wanda in shugabanni ba su yi masu yadda suke so ba, su canza su. Babu faɗa, babu zagi, ba zudda jini, babu ɓatanci. Su ne za su canza waɗanda za su mulke su. Because wannan shekara 8 jama'a sun wahala. APC ta zo mana da abubuwa uku da ta ce za ta yi. Na farko ta ce za ta gyara tsaro a ƙasar nan. To abin da muka gani ba shi muka gani ba. A Katsina, ni daga Katsina nake, daga 'Yar'adua. A Katsina a 2019 mun ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ƙuri'u 1,200,000. Lagos rabi suka ba shi.
Rabin ƙuri'un da Katsina suka ba.
Rabin ƙuri'un da Katsina suka ba shi. Sannan sun ce za su gyara tattalin arziki, amma ba abin da muka gani sai kuncin talauci. Akwai wata ƙididdiga da wata hukuma da ake kira Bureau of Statistics ta kawo 'yan watanni da ya wuce cewa yanzu a Najeriya akwai mutane miliyan 133 waɗanda suke cikin kuncin talauci. To wannan gwamnatin da ta zo mana ta APC ta ce cikin shekara 10 za ta cire mutane wurin miliyan 100 daga talauci. Wato duk shekara za ta riƙa cire miliyan 10, miliyan 10. Amma sai gashi an kusa tafiya, sai gashi an fito mana da ƙididdiga a hukumar gwamnati ta ce akwai yanzu mutane miliyan 133. Babban tashin hankalin shi ne cikin wannan lambar 65% a arewa suke.
Amma ƙididdigar dama da suka ce za su fitar ba lokaci guda ba, sun ba da adadi na akalla nan da shekara ta 2030 za a iya cire mutum miliyan 100 daga talauci.
Haka suka ce, amma su gaya mana nawa suka cire. Eh? Sun ƙara durmiya mutane cikin talauci maimakon cirewa.
Duk da tsare-tsaren da suke kawowa don ganin an
Tsare-tsaren duk magana ne, ba abin da za ka gani. Ai mu muna gani. Kullum na shigo Katsina, na fita daga Katsina, wallahi kamar yin kuka. Kullu yaumin. Kafin wannan gwamnatin ta zo, mu dai a Katsina ba mu taɓa ganin 'yan gudun hijira ba. In aka ce mana 'yan gudun hijira, sai mu riƙa zaton arewa maso gabas ne, can wurin Boko Haram. Amma yanzu gashi ƙananan hukumomi 13 cikin 34 ana cikin ɗarɗar.
Ba mu taɓa ganin wannan ba. Kuma ɗanmu muka ba wannan ƙuri'u ya je mana Abuja, amma gashi abubuwan da muka gani. An ce za a gyara tsaro, amma ga tsaro yadda ya taɓarɓare. An ce za a gyara tattalin arziki, amma gashi yadda tattalin arziki yake. An ce za a gyara, za a rage cin hanci da rashawa, amma gashi duk ya bunƙasa. Saboda haka abin da nake gaya ma jama'a.
Kana ganin cin hanci da rashawa ba a yi abin da ya kamata ba duk da kama kama da aka yi da gurfanar da mutane da ya
Ina aka yi abin da Suwa aka gurfana? Gwamnonin da aka ɗaure an sako da su. Gwamnonin da aka ɗaure an sako da su. Kuma ministan Katsina wanda ke wakiltar Katsina a cikin gwamnatin President Muhammadu Buhari, Ministan Hadi Sirika, ya fito kwanakin baya yana bugun gaba, yana rantsuwa sau uku cewa mun tara kuɗi mu yi zaɓe.
Sun tara kuɗi ya ce, amma ba don su zaɓe ba.
To su yi me? Cewa wallahi har sau uku ya mun rantse ce wallahi kuɗi ba muna da su, kuɗi muna da su. Shi yasa Baba Buhari yana kallon su, shi yasa ya ɗaure komi yanzu, ya shaƙe musu wuya. Yanzu kuɗin nan da suka tara ya zama banza. Wato abubuwa uku da APC suka zo suka ce mana za su yi, duk sun kasa.